Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sabon salon ɗa namiji, kashi na 11. Ko da Faisal ya shigo da safe ya tabbatar ma idanuwansa Jamila ce, fita ya kira wayar Sadam yana tambayar ina Jamila. Tana gida, ni na fito office. Ka je dai ka duba, amma bana tunanin tana gida kamar yadda ka faɗa. Me kake nufi? Ka fi ni sani ka zaure. Ya kashe wayar yana tunanin abin da yake faruwa. Kiran Sadam ne ya shigo masa, ya ɗaga ya kara waya a kunne. Ka tabbata ko? A'a dakata, ka ganta ne? Wato baka ma san inda ta shiga ba ko? Wani irin zama kuke yi ne haka? Lafiya lau fa ne tafiya na dawo ban same ta ba. Idan ka ganta ne ka sanar da ni dan Allah. Tana nan gidan malam yanzu haka tare da bebin da ta haifa jiya cikin dare. What? Haihuwa? Sosai kuwa. Inna lillahi yake nanatawa a ran shi. A ƙarshe ce ga nan zuwa da zarar na fito cin abincin rana. Sai ka iso. A tare suka kashe wayar, Sadam ya koma cikin bankin, amma ya kasa zaune ya kasa tsaye. Tunanin irin musgunawa da zai yi waje da abin da ta haifa yake yi, domin kuwa ba zai taɓa yadda alaƙa mishi ya a ce tashi ce ba. Gudu ya ringa rafsawa, hakan ya sa ya isa gidan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Zuciyarsa a hargitse ya fakin, ya fito kai tsaye fat ɗin Malam Gwani ya dosa da sallama, sannan ya tura kansa ciki. Wa alaikum salamu. A'a, wannan aika masa da mai. Shigo mana. Ni ne malam, ya faɗa lokacin da ya cire takalmansa, sannan ya shiga ya zauna tare da tankwashe ƙafafuwansa. Ya ƙura mazanen kafet ɗin da ke shimfiɗa a ƙasan falon ido. Malam barka da aiki, da fatan mun same ku lafiya. Lafiya lau alhamdulillah, har ka dawo kenan. Ya buɗe baki zai tambaya daga ina, sai kuma malam ya ci gaba. Ai a ranar ta zo take ce min an tura ka aiki Lagos da kwana 2 ita kuma ta haihu. Na ce lallai kun yi dabara da kuke tunanin kawo ta nan, da a gida za ta haihu baka nan. Dariya ya kesa da me yana sosa kai, zuciyarsa na harbawa. Ya daure ya ce, eh wallahi yanzu ma ita na zo ɗauka ai. Kai haba dai, ba za ka bar ta ɗan ƙara kwana 2 ba? Ka san jikin mai haihuwa yana buƙatar taimako. Haka ne, ai akwai wata za ta ci gaba da taimaka mata a can ɗin. To masha Allah, bari in sanar da ita ta fito. Ya miƙe ya shiga ciki, lokaci zuwa lokaci yakan kalli agogonsa, a zuciya sai dinga addu'a kada Allah ya kawo Faisal har sai sun bar gidan. A cikin gidan kam artaba aka sha da ji kan ba za ta koma ba. Hakan ya sa malam ya gyara zama yana tambayar ko kuna da wata matsala ne. Kamar ta faɗa masa ainihin yadda zaman nasu ya kaya, sai kuma ta tana ƙarya da ta masa ranar ta zo gidan. Hakan ya sa ta fashe da kuka ta ƙanƙame hannun Hajiya Mala. Ba na son in rabu da Hajiya ne wallahi, kuma idan na koma gida ban san wa zai ci gaba da kula da ni kamar yadda take min ba. Allah sarki, cewar Hajiya Mala. Wannan ba wani abu ne Jamila, kar ki damu. Akwai abubuwa da zan baki da zaki ci gaba da amfani da su. Sannan kuma ki ci gaba da kula da kanki kamar yadda nake miki, da ikon Allah zaki dawo da jikinki na ainihi. Tsafta, abinci mai kyau, duk za su taimaka miki. Don haka kada ki damu, idan kin samu lokaci kuma ai zaki dinga leƙo mu. Tashi maza ki shirya kayanki. Na gode muku Hajiya, na gode, Allah ya ƙara rufa mana asiri baki ɗaya. Amin amin, suka amsa gaba ɗaya har malam da ya miƙe ya sa hannu ya ɗauki jaririyar da ke cikin lallausan farin tawul ɗin da ya siya mata. Sai ƙamshi take. Ya juya ya fita, ita kuma Hajiya ta ci gaba da taimaka mata tana haɗa kayanta. Har yanzu Sadam na zaune sai muzurai yake, da alama akwai rashin gaskiya a tattare da shi. A haka malam ya shigo gadan-gadan ya yi kanshi, ya miƙa masa jaririyar. Kai mata addu'o'i, sai kai mata huɗuba dan ba mu san sunan da kake son kiranta ba. What? Ni in ɗauki wannan abar? No, ba zai yiwu ba. A zuciya sai ke sake-saken nan. A fili kuma ya saki dariya da kyar yana duban malam. Wallahi ban iya ɗaukar yara ba malam. Akwai wata rana da na ɗauki wani yaron ƙanwata sai da na yi masa targaɗe saboda irin riƙon da na yi mishi. Sai sun yi ƙwari tukunna. Subhanallahi, a'a ni kan ba za ka karya min mata ba. Bari riƙe a bata idan Jamila ta fito ta amshe ta. Ya juya ya zauna da yarinyar yana ƙare mata kallo tare da tufe ta da addu'a. Daga bisani ya ɗago yana kallon Sadam wanda ya tsira ma ƙofar shigowa ido kamar wani mai jiran wani. Ya kamata a yi mata huɗuba fa, matso nan ka yi mata a hannuna. Wata makirar dariya yayi wacce iyakacin da labbansa. Malam ai duk ɗaya ne, ka yi mata duk sunan da ya kwanta maka. Kai haba da Allah, malam ya tambaya fuskarsa cike da annuri. A zuciyarsa yana yaba alkunya irin ta Sadam Kazaure. Sosai ma kuwa, ai ba wani abu ba ne. Cikin jin daɗi malam ya yi ma yarinyar huɗuba, ya ɗago da murmushinsa. Ga ta nan an samu Rukayya, sunan mahaifiyata ne. Allah ya sa ta biyo ɗabi'u da halayenta. Sadam bai ce komai ba, sai murmushin takaici da ya fi kuka ciwo. A haka Jamila da Hajiya Mala suka shigo. A gaggauce gaishe da Hajiyar ya riƙa watsa maje wani irin kallo mai nuni da zaki sani idan na kama ki. Ya tashi ya ma malam sallama da wata godiya munafunci, ya fita ya shige mota. Jiya kama kuka ta ringa yi, da kyar ta amshi Rukayya suka fita. Hajiya ta fito da kuɗi ta danka mata. Malam ɗauke da kayansu ya saka musu a motar, ita ma ta buɗe gidan gaba ta shiga, Sadam ya fisgi mota a su kwana suka bar unguwar. Suna fita daga layin ya ja gefe yayi fakin, hannu ya sa ya toshe hancinsa yana mata wani irin wulakantaccen kallo. Warin me haka nake ji kamar turaren yan bori? Kallon shi take fuskar ta cike da mamakin me yake nufi. Ba dai haɗaɗɗiyar humrar da Hajiya Mala ke mata wanka bace yake nufin tana warin yan bori. Ki dalla kwashi kayan ki koma baya. Ina magana kin tsare ni da idanuwanki masu kama da an shaƙe mujiya. Ba inda zan je, in kuwa na fita sai dai ka mai da wata gidanka ba dai Jamila ba.
Stiyarin ya saki ya sa hannu ɗaya tallaɓi ƙirjinsa, ɗayan kuma ya tallaɓe haɓarsa kamar wata mace, yana jinjina kai yana kallanta. Lallai kin ci abinci. Ni ke gama magana haka? Bari ki ga abin da zan miki. Ya fita ya zagaya ya buɗe ƙofar sannan ya fincike ta, yana ƙoƙarin fitar da ita. Ganin bai koda mana da da ke kan cinyarta ba, asali ma ƙoƙarin fitar da ita ya ci gaba da yi. Ya sa ta fashe da kuka tana daka masa wata gigitacciyar tsawa. Dan Allah malam ka saurara wa rayuwata. Wai wani irin mutum ne kai mara tausayi? Haba Sadam, ka dubi yarinyar da ke jikina ka mutunta ni ta dalilin ta mana. Dare an barike ya saki, ya dago da kanta yana ƙare mai da take kukan kallo. Daga bisani ya saka mata fuska ya fara magana. Ni mai ruwa na da jaririyar da ke jikinki wanda har zai sa in tausaya mata. Kin ga da Allah malama fito min daga mota ki koma baya in taimaka in kai ki gida. In ba haka ba kuma idan kina da kuɗi ki fita ki samu a caɓe ƙarasa da ki. Saboda akwai abubuwan da na bari na taho wurinki. Hawayen idanunta ba su tsaya ba, ta ɗago su ta saita idanunta akan shi tana girgiza kai. Ko da ruwanka ko babu ba za dai a taɓa canza min tuwo suna ba. Ya dai ‘yarka ce, ko me zaka faɗa ba zai taɓa canza hakan ba. Sakar min hannu in fitar maka da mota da kai kanka ka san na fi ƙarfin ka wulaƙanta ni saboda ita. Sakin da ya ja gefe yana kallanta, daga bisani ya saki murmushi ta gefen kumatunsa. Ya matsa ya sa kafa ya murje yatsun kafarta da ta zuro waje tana shirin fitowa. Wannan motar da yake gani a yanzu ko duka danginki za su taru ba za ki taɓa maganin kamar ta ba. Don haka ki iya bakinki tun ban faffasa miki bakin a titin nan ba. Ƙara ta saka tana kici ne ƙwace kafarta, sai da ya murje ta da takalman shi, sannan ya ɗaga ya matsa gefe na jiran ta fito. Bayan ta fito tana ɗan ɗingis kafar kamar za ta shiga motar, sai kuma ta yi gaba tana cewa, mugu kawai Allah ya isa. Tuni ya cafko ta ya buɗe motar ya tura ta. Ina kike tunanin zaki je? Ni da ke ai mutuwa kawai za ta raba mu. Don haka babu inda zaki tafi. Ke ko kin tafi ma sai na nemo ki na ci gaba da gana miki azaba. Kin manta zaɓa ta kika yi akan iyayenki? Ta yaya ni kuma zan bari ki subuce min? Shiga mu je, akwai horo mai tsanani wanda ya dace da masu taurin kai irinki. Sannan kuma ki gaya min wanda ya baki izini kika tafi gidan Malam Gwani. Rukayya ta matse gama kirjinta tana kuka, har sai da irin rukon da ta yi mata ya sa ta tsallare da wani irin kukan da ya sa Salma ne saurin shigewa mota ya ja suka ɗauki hanyar gida. A ƙofar gida ya fakin, ya fito ya buɗe buɗin ya ciro kayansa ya watsar, sannan ya juya yana kallon ta. Me yake jira da ba za ki buɗe gidan ba? Kallon nashi take ita ma lokacin da take ƙarasa fitowa daga motar. Amma ai kana gani yarinya ce a hannuna ko? Sai ka riƙe ta in buɗe ko ka amsa kai ka buɗe ƙofar. Lallai kina da aiki yarinya, babu ɗaya da zan yi a ciki. Don haka ki saba yarinya ki goya ki buɗe min gida in shiga da Allah. Hakan kuwa aka yi, ta goya ta a baya, sannan ta buɗe gidan ta juya tana kallon yadda ya harɗe a jikin mota sai cika yake yana batsewa. Yau da tana da wani gata babu dalilin da zai sa ta ci gaba da zama da wannan mugun mutumin wanda bai san darajar ɗan adam ba. Tunanin da ya katse sa'ad da ya iso ya bangaje ta, ya shige ciki, kafaɗar sagala da jakar da ya ciro ta kayan shi a buɗin motar. Kayan da ta kwasa ita ma ta shiga da su ciki. Kai tsaye ɗakin da ya zama nata yanzu ta wuce, tana ƙoƙarin kwantar da Rukayya a saman gado, ya shigo a gadarance ya tsaya bakin ƙofa ya riƙe ƙugun shi. Babu riga a jikin shi, daga shi sai singlet da wando da slippers ɗin da ke sanye a ƙafarsa. Je ki share min ɗakin can, bacci nake son yi na ga yayi ƙura da yawa ba zan iya kwanciya a ciki ba. Shara? Haba Sadam, ka tausaya min mana. Yau fa duka daga kwana na 3 da haihuwa, ka bari jikina ya dawo gare ni mana. Ta kuma ta kwanta a gefen Rukayya ta juya mishi baya. Ke ba magana nake miki ba? Shiru ta bata tamka mishi ba, kuma bata da niyyar juyawa ta amsa mishi. Hakan ya bashi damar karasawa cikin ɗakin ya farɗo kafafunta da suke rabi saman gadon rabi ta miƙar da su. Ta faɗo tsakiyar ɗakin. Bai jira kuma bai warce hannunta ya shiga da ita ɗakin ya wurgar, yana wani irin huci ya fara nuna mata hannu. Wallahi wallahi kin ji na rantsi, ko mutuwa kika kika dawo sai kin gyara min ɗakin nan kin wanke min toilet. Ba ruwana da halin da yake ciki. Dakewa ta yi ita ma ta miƙe tana murza hannuwanta ta isa gabansa fuskar ta a murtuke. Ba zan share ba Sadam, ai ba jaka bace ni da zaka dinga azabtar da ni haka kamar wacce ka samu arha a garaba sai yaki. Ni ma mutum ce kamar ka wacce ta san ciwon kanta. Oke, da gaske? Ashe kin san ciwon kanki kika wulaƙanta iyayenki? Kika biyo wani wanda baki da garantin zai kula da ke ko ba zai kula da ke ba? To bari ki ji in gaya miki, a wurina baki da bambanci da wacce na ciwo a garaba sai yaki. Dan haka dole ki abin da nake so. Saɓanin haka kuwa ba komai zai ja miki ba sai bala'i da tashin hankali. Wuce ki fara aikin da na saka ki. Ka faɗi duk abin da ya maka, amma kada ka manta yaudara da mayaudaran kalamanka ne suka yi tasiri a kaina, har suka sa na bijire ma iyayena na biyo ka. Wannan ne ma yasa ba zan taɓa yafe maka ba har zuwa ƙarshen rayuwata. Kuma ba zan yi sharar ba sai dai ka yi duk abin da za ka yi. Mari ya wanka mata sannan ya shaƙi wuyar rigarta. Ke kin san da wa kike magana kuwa? Zan iya illata ki a banza a wofi kuma na illata banza wallahi idan har biki abin da na ce da ke ba. Hannuwanta duk biyun ta sa ta tokare kirjinsa ta fashe da wani irin kuka mai zafi tana bubbuga gaban rigarsa da hannayen nata. Sai dai bai ma san tana yi ba kasancewarsa mutum mai cikar halitta. Har sai da ta yi iya ƙarfin da ta gaji sa'ad da ya cafke hannun ya wurgar da ita a tsakiyar ɗakin. Ya fita ya ɗauko mabu da tsintsiya wurga mata ya jawo ƙofar ya datse ya tsaya a bakin ƙofar. Idan kin tabbatar kin share kin gama komai ki min magana in buɗe ki, mara kunya kawai. Ya koma falo ya ɗora ɗaya kan ɗaya na girgiza ƙafa. Zuciyarsa na wani irin tararin hayaƙin ɓacin rai. Kuka ta saki tun ƙarfinta ta fara bubbuga ƙofar, amma Sadam yana ji yayi kunnen uwar shegu da ita. Haka ta yi zaune a wurin saboda ƙarfinta ya kusa ƙarewa. Ta ci gaba da shafe hawayen da ke saukan mata wani na bin wani. Har ta fara jiyo kukan Rukayya sama-sama, da sauri ta ɗauki tsintsiyar ta fara share ɗakin. Yayin da kukan yarinya ya ci gaba da tsananta, amma ko motsi Sadam bai yi ba balle yayi tunanin zuwa ya taimaka mata. A gurguje dai komai ta gama, ta wanke toilet ɗin ta goge, sannan ta dawo bakin ƙofa tana bubbugawa a hankali. Sadam ka buɗe ni dan Allah. Sai a lokacin ya tashi ya koma bakin ƙofar, ya kara kunnensa, yana jin yadda take magana ƙasa-ƙasa cikin shekar kuka.
Cikin wata irin kakkausar murya ya ce, "Kin gama abin da na saka ki ne?" Shiru tai bata bashi amsa ba, haka yasa ya kuma maimaita magana karo na biyu. Na ce kin gama abin da na saka ki? Please ka taimaka ka buɗe ni, baka jin yarinyar can na kuka ne? Ka tausaya mata mana dan Allah ka zaure. Ai kamar ta tunzura zuciyarsa ya buga ƙofar da ƙarfi. Ki bani amsa mana, in ba haka ba sai dai ki kwana a ɗakin nan, wallahi ba ruwana. Na gama, ta yi magana a sanye cikin wata irin murya mai ban tausayi. Ki ya ciro aljihunsa ya buɗe ƙofar. Tana rakuɓa a gefe tana share hawayen da suke sintiri akan fuskarta. Da sauri ta miƙe za ta fita, ya sa hannu ya cafko ta. Babu inda zaki je sai na tabbatar da aikin da kika yi idan ya gamsar da ni tukun. A tsiwace ta jiyo ita ma, dan Allah ka sake ni in je ga 'yata tunda kai baka san darajar ta ba. Hannunsa ya dunkule nuna ta da shi. Ko dai ki rufe min bakin nan ko kuma in farfasa shi, muga ta tsiwa. Wuce mu je. Sai ta ki motsawa ba tare da ta ce komai ba, sai kungune take ta faman yi. Har kuma yanzu hawayenta ba su tsagaita ba. Ƙiyar ta tura suka shiga toilet din, sannan ya fito dudduba cikin ɗakin, komai dai gashi nan tsaf, hakan yasa ya kalle ta. Allah ya taimake ki yarinya, amma yau da sai kin yaba ma aya zakin ta. Fitar ganin ki bani wuri, yayi wurgi da hannunta, ta juya tana share hawaye, ta fita tana yi mishi Allah ya isa a cikin zuciyarta. Zaune take a falo wurin ƙarfe 5 na yamma, ya fito yayi wankansa, ya haɗe cikin baƙin wando da farar t-shirt mai gajeren hannu, ƙirar polo. Kafarsa sanye da baƙaƙen slippers ɗin maza na Zanoti. Su masa da ya taji ta yi miƙe tsaye irin ta 'yan duniyar matasan nan, sai hakan ya ƙara fito da kyakkyawar fuskarsa. Ba kamar yadda wani saje ya fara kwanta masa lublub, yayi wa kyakkyawan jajayen labbansa da suka fara komawa baƙaƙe ado. Baki ta saki tana kallon shi, tana jin lokacin da wani abu ya mata karan tsaye a ƙahon zuciya. Soyayyarsa da take dannewa ce ta bujuro mata, har ta rinka jin tamkar ta miƙe ta rungume shi, ko don ta shaƙi da daɗin ƙamshin turaren da ke fita daga jikin shi. Ba na abinci da Allah, kin ƙura wa mutum ido kamar wacce bata taɓa ganin mutane ba. Please kada ki ja in faɗi mana. Burin kunya ce ta sa ta yi ƙasa da idanta tana kallon Rukayya ba tare ta ce da shi komai ba. Baki ji me nace ba ne? Amma ai ka san babu wani abu da ya saura na abinci a gidan nan, ni ma fitowar ka nake jira. Ni zaki faɗa wa haka? Duka duka yau wata 3 fa kenan da kawo kayan abinci. Kina nufin kin dafe su kin cinye? Menene kayan abincin da kake magana? Oh, ƙarya zan miki kenan? Kin dai kwashe abinci kin siyar, kin zo nan kin zauna kina ce min babu abinci. Wato ni ga mai kuɗin banza ko? To wallahi sai dai yunwa ta kashe ki. Allah ya kiyaye min wannan halin tsiyar. Kai ma ai ka san ban gaji tsiya ba. Cikin arziki na tashi gaba da baya. Ki da Allah rufe wa mutane baki. Ina arzikin da kike magana yanzu? Ki min shiru tun kafin in zuba miki da haƙoran nan naki. Banza ta yi mishi, ya juya ya zuba hannayensa aljihu ya ci gaba da budawa. Ya fita ya bar ta auren. Hakan ya bata damar ƙare mu cikakkiyar halittarsa kallo. Rayuwa a gidan Sadam Baffa Kazaure rayuwa ce mai cike da tsananin tashin hankali, rashin wadata, rashin gata da rashin daraja. A matsayin Jamila Kasad na mace mai isa da iko, wacce ta tashi cikin gata, soyayya da tattali na iyayenta. A haka zaman nasu ya ci gaba da wanzuwa cikin matsi da takura, tamkar ba masoyan da suka yi ƙaura domin cimma burin soyayyarsu ba. Sun kasance tamkar wasu gagaruman maƙiyan da aka yi ma auren dole aka tura su wata duniya ta daban. Duk wasu kalaman yaudara da Sadam ya yi amfani da su a wurin sace zuciyar Ji, yanzu sun tashi a tutar babu. Sai ya zama da tamkar babu wata kalmar so da ta taɓa gittawa tsakanin masoyan guda biyu. Zama dai kawai suke da juna na dole, na babu yanda wani zai yi da ɗan uwansa. Yayin da ta ɓangaren Ji tana zaune da Sadam saboda rashin inda za ta dosa, don ta san ko ta sha giyar wake ba ta isa ta tunkari iyayenta a halin da take ciki yanzu ba. Har zuwa lokacin da aka yaye Rukayya, Sadam bai daina kuntata ma rayuwar Ji da ‘yar tasa ba. Har ya kai ga yarinyar ta fara gane irin karatsanan da ya ɗauka ya ɗora musu, ta yadda bai taɓa damuwa da ita ko abin da ya shafe ta ba. Haka zalika idan ta tunkari inda yake, ba zai duba kankantar ta ba, zai dakka mata tsawar da za ta razana ta, ya zaro mata manyan idanunsa da ke dabarta hankalinta. Wannan ne yasa take masifar tsoronsa, matsawar yana wuri, to ba ta saka motsi mai ƙarfi ba har sai ta tabbatar ya bar wurin. 30 ga watan Januwari shekara ta 2016. Karfe 12 daidai na dare ya fito harabar Grand Palace Hotel. Hannuwar rigarsa a nannaɗe zuwa gwiwa hannu, ƙafarsa babu takalmi. Tafiya kawai yake tamkar mahaukacin da ya fara hauka a ranar. Kai tsaye wurin da ya fakin motarsa ya dumfara, zuciyarsa a hargitse, kasancewar yadda wani haziƙin ɗan caca ya masa warwas, ya tatake duk wani abu da ya shiga wurin da shi. Tun daga kan kuɗaɗensa, agogon da ke hannunsa, har zuwa takalman da ke sanye a ƙafarsa bai bar masa ba. Motar ya shiga, a sukwane ya fita daga hotel ɗin cikin ƙunar zuciya, ya dinga rafsa gudu tamkar wanda zai tashi sama. Cikin sa'a babu yawaitar abubuwan hawa a titunan, kasancewar dare ya riga yayi, duk wani mutumin arziki yana gaban iyalinsa a daidai wannan lokaci. Zuciyarsa a dagule ya dawo ƙofar gidan, ya fita ya buɗe gate ya shige da motarsa, ya yi parking. Ya fito ya tunkari ƙofar shiga falon fuskarsa a murtuke kamar kowace rana, sai dai bakin cikin da yake ji yau ya fi na sauran kwanakin. Ga mamakinsa ƙofar a buɗe ya same ta, saɓanin kullum da sai ya yi ta faman bugawa kafin yake samu je ta buɗe mishi. Hannun ƙofar ya murɗa ya shiga, ya maida ƙofar ya rufe. Ya juya da zumma ƙarasawa ciki, sai dai ya kasa ɗauke idanunsa da suka yi kicibis da kyakkyawar surata da ke kwance tana bacci saman doguwar kujera. Rukayya na ƙasan kafet ɗin shimfiɗa tsakiyar falon. Zafin da ake yi a garin ne ya sanya ta cire rigarta, ta tsaya daga ita sai half vest da wani dogon buɗaɗɗen purple skirt, wanda shi ma rabin shi ya tattare. Hakan ya ƙara bayyana da kyawawan surorinta muraran a waje ana kallo. Idanunsa da ya shigo da su a ƙunshe da masifa ne suka fara washewa, ya gagara sauke dubansa a kanta. Yana yi mata wani irin mayan kallo da ba zai iya tuna lokacin da ya mata irin shi ba. Domin ko tun da ya gane tana ɗauke da cikin Rukayya, bai ƙara jin yana sha'awar kusantar ta ba. Sai fa a wannan lokaci da yake ganin tamkar an ƙara ƙawata surar jikin nata ne. Kanshi ya girgiza ya shafe idonsa.
A zuciyarsa yana ayyana barasar da ke kansa ce take ɗibarsa har ma take ƙawata masa surorinta. Don kuwa a ganin shi je bata da sauran wani abu da zai gani har yayi sha'awa a wannan lokacin. Da wannan tunanin ya juya a hankali ya fara tafiya zuwa ɗakinsa. Sai dai kuma mayan idanunsa sun gagara kau da kansa daga kan ƙirjinta da ya cika sosai tamkar bata taɓa shayarwa ba. Dawowa ya cikin sanda kamar ɓarawo ya isa gaban kujerar yana ci gaba da kallonta. Baccinta take sosai, hakan ya bashi damar dukawa gabanta cike da sha'awa ya fara shafa gefen fuskarta. A hankali ta fara buɗe ido, a ƙarshe ta sauke su akan mutumin da ke tsugune a gabanta, wanda ya nisa sosai a abin da ya sa gaba. Da sauri ta miƙe a firgice tana tambayar me hakan kuma. Bai bata amsa ba ya miƙe cikin borin kunya, ya tura hannunsa cikin aljihu ya fara tafiya. Daga bisani kuma ya juyo yana kallonta, "Ki same ni a ɗakina." Bata ce komai ba ta miƙe tana ƙoƙarin ɗauke Rukayya, sai a lokacin ta lura da yanayin da jikinta yake ciki. Da sauri ta zara rigarta, ta ɗauke ta ta kai ta ɗaki sannan ta fito ta doshi ɗakin Sadam. "Shigo mana." "Yau kuma ka manta ka buga min wani kan shigowa ɗakin ka ne?" "Kinga ba dogon zance nake so ba, na ce ki shigo." Bata ƙara cewa komai ba ta tura kanta ciki, ta sami gefe ta tsaya tana kallon ikon Allah. Gaban ta iso da magungunan hana ɗaukar ciki, ya ballo a hannunsa ya miƙa mata. Ya ɗauko robar ruwan da ke aje a gefe ya miƙa mata. "Sha ki zo nan ki same ni." Ya kuma bakin gadon ya harɗe kafafuwansa. "Maganin me ya haka?" "Ki sha na ce, bana son dogon bayani." "Ba zan sha ba sai ka faɗa min ko na me." "Na planning ne, don ba zan kuma yin sakacin da na yi a baya ba." Tsayuwarta ta gyara, mamakin da ke zuciyarta a bayyane sosai akan fuskarta. Wato dama maganin da ya rinka bata kenan? Kawar da tunanin ta yi duk da kasancewarta cikin alhini, ta haɗe fuska tana duban sa. "To kai me ruwanka da bani maganin planning kuma? Ko har ka manta ka daina haɗa gado da mai ciki ne?" "Haƙƙina nake buƙata, so ki sha maganin nan tun muna cikin lumana ki zo nan ki same ni." Lallai wannan shine ake kira sabon salon ɗa namiji. Abin da ta faɗa a ƙasan zuciyarta kenan, a fili kuma ta kalle shi ta ce, "Amma baka tsoron Allah ka Sadam. Kai yanzu da rashin kunya har kana da bakin da zaka ɗaga ka ce min kana neman haƙƙinka a gurina? Kai yaushe rabon da ka sauke nawa haƙƙin da ya rataya a wuyanka?" Labbansa na ƙasa ya cije ya rasa abin da zai faɗa. Kawai ya miƙe a fusace ya isa gabanta ya warce maganin ya fara ƙoƙarin tura shi a bakinta. A karo guda ita ma ta fara kicine kwata kanta, sai dai ƙarfinsu ba ɗaya ba, tuni ya kai ta ƙasa sannan ya fara kicine ya matse mata baki. Ganin yana shirin illata ta yasa ta buɗe bakin ya tura mata maganin, tare da warto gorar ruwan da ta faɗi gefe ya buɗe ya tsiyaya mata. Bai jira kuma bai fara cire kayan jikinsa. Hannayen da ta haɗe ta maƙalƙale zuwa ƙirjinta. Zuwa yanzu idanunta sun fara kawo ruwa. Bai bi ta kanta ba ya fara ƙoƙarin cire mata kaya ita ma. Sai dai ta sa hannu ta riƙe siket ɗinta gamgam, hawaye na kwarara a idanunta. "Ki rufa ma kanki asiri ki bani ne abin da ne niyya. Idan ba haka ba ke zaki wahala a banza a wofi wallahi. Domin kukanki ba zai hana ni aiwatar da abin da ne niyya ba." "Me zai hana ka kashe ni kawai in huta da wannan azaba da kake min Sadam? Na gaji, na gaji da halin kaskanci da bakin cikin da kake cusa ma zuciyata." Ta yi magana tana dukan gaban kirjinsa da ya matso dab da ita yana ƙoƙarin haɗa jikinsu. Bai bi ta kan maganar ta ba, hawa kuma bai damu da yadda take bugun shi ba. Ya sa ƙarfi ya farka rigar da ke jikinta. Kasancewa hankalinsa gaba ɗaya baya tare da shi ko alama. Kuka ta saka mai ƙarfi tare da toshe idanunta da duk hannayenta biyu. Hakan ya bashi damar aiwatar da duk abin da ya niyya cike da mugunta da rashin tausayi. Sannan ya miƙe ya shige toilet, ya bata tana ci gaba da zubar da wasu zafafan hawaye. Har ya gama abin da yake fito amma tana nan a kwance. Sai da ya ji tausayinta kaɗan ya tsirga zuciyarsa a daidai lokacin. Hakan ya sa ya taka zuwa gabanta ya sa hannu da niyyar ya tayar da ita, amma ta bige hannun ta miƙe a bala'ince, ta tofa masa yawun da ya cika mata baki. "Mugu azzalimi, ba zan taɓa yafe maka ba Sadam, ka ci amanata. Allah sai ya saka min wallahi. Da izinin Allah za ka ga sakamakon cutar da ni da kai." Tawul ɗin jikinsa ya sa ya share yawun da ta tofa masa, ya miƙe zuciyarsa na wani irin tafasa. Kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya dawo da baya ya ɗauke ta da wani wawan marin da ya sa ta hango taurarin da suke yawo a sararin samaniya. "Ki kula da kanki, sha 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 kawai." Ya sa hannu ya warce ta ya fitar waje, sannan ya dawo ya mayar da ƙofa ya rufe, ya zauna a bakin gado na mayar da numfashi. Miƙewa ta ta dafe kuncinta, ta wuce ɗaki tana zubar da hawaye ta gyara jikinta. Ta fito ta canza riga ta kwanta a gefen Rukayya ta kankame ta tana wani irin kuka a hankali, wanda ke taɓa zuciyar dukkan wani mai sauraron ta. Da tunanin abin da ya wakana Sadam ya kwanta, hakan ya sa washe gari tun kafin su tashi ya fita ya bar garin ma kwata-kwata. Duk wanda ya san ba su da isasshen abincin da zai wadace su ci, iya kwanaki 5 ɗin da zai yi a tafiyarsa. Haka suka ci gaba da zama a wahalce cikin tsananin matsi har zuwa ranar da ya dawo. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. Idan ba ku manta ba, a farkon labarin kun ji yadda abokin Sadam SS Tafsir ya zo neman sa, inda har ya tada Jamila da ‘yarta suna kuka a cikin gida, har suka roƙe shi akan ya taimaka ya buɗe su. Wanda a zatonsa ɓatan kai ba gidan Sadam ɗin ya zo ba. Ya taimaka mata ya bige kwaɗon ƙofar ya tafi da ita. Inda har Sadam ya dawo daga tafiya sai tare da gidan a rufe. To a nan za mu tsaya, insha Allahu daga nan labarin zai ɗora a jibi da yadda Allah. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, muna godiya ga yadda kuke mana sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.